Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Aisha Mu'azu ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na rana. Yau Lahadi 26 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Baba da kanin labaran duniya.
To Aisha, ƙasar Isra'ila ta faɗa a yau Lahadi cewa ta samu jerin sunayen mutane da aka yi garkuwa da su da Hamas za ta sake su a yau Lahadi. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a cikin bayananta na sirri da take fitarwa a kowane wuni kan Ukraine cewa zirga-zirga na baya-bayan nan da Rasha ke yi na nuna cewa da alamar Rasha ta ɗauke na'urar tsaron sararin samaniyarta mai muhimmanci daga yankin gaɓar tekun Baltic na Kaliningrad. Kana shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya ayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar a yau Lahadi bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari a babban barikin soja a Freetown, babban birnin ƙasar.
To kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma za a ji cewa ƙasar Ghana na shirin fara kawo sauye-sauye na kan yadda take ba da bisa. Ko mai masu ruwa da tsaki a wannan ɓangaren ke cewa a ƙasar?
Yawa suna son su zo su yi waɗansu businesses kasan na, amma saboda yadda ake karɓan visa on arrival yake difficult, yana bari wani ya start processing ma shi ya yi fed up, shi ya withdraw.
Za kuma a ji dalilin da ya sa hukumar kwastam ta Najeriya ta dage kan haramta shigo da motoci ta barauniyar hanya a ƙasar.
Ga Amurka ai da kwai kamfanuka da yawa da ake haɗa motoci, ake kera su, ake assembling ɗinsu. So in ka kalla da kwai abin da ake kira National Automotive Policy. Mu muna fatan yadda za mu ringa hawan sababbin motoci, ba wanda aka hau ba aka rage.
Sannan za a ji yadda rashin dasa itatuwa yake yi wa jamhuriyar Nijar barazana, musamman ma a ɓangaren sauyin yanayi. Bayan nan Halima Abdulrauf za ta shigo da shirin matasa a duniyar gizo, kuma a yau shirin zai yi nazari ne akan batun aiwatar da tsarin nan na horar da matasan Najeriya miliyan 3 a fannin kere-keren fasahar zamani, wanda ke daga cikin ƙudurorin gwamnatin Najeriya na faɗaɗa hanyoyin samun ci gaba a ƙasar. Sai kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana, amma fa duk waɗannan sai bayan mun sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya. Isra'ila ta faɗa a yau Lahadi cewa ta samu jerin sunayen mutane da aka yi garkuwa da su da Hamas za ta sake su a yau. Sakin mutanen a karo na uku da aka yi garkuwa da su yana zuwa ne a cikin wuni na uku na shirin kwanaki 4 na tsagaita wuta. Jami'an tsaro na nan na tantance sunayen, kuma iyalan da aka yi garkuwa da 'yan uwansu sun tabbatar, a cewar wata sanarwar ofishin shirya harkokin waɗanda aka yi garkuwa da su da waɗanda suka ɓata. A halin da ake ciki, ma'aikatar kiwon lafiyar Falasɗinu ta faɗa a yau Lahadi cewa sojojin Isra'ila sun harbe wasu Falasɗinawa shida har lahira a cikin dare a yammacin kogin Jordan. Hamas ta sako mutane 17 da ta yi garkuwa da su da yammacin jiya Asabar, 13 'yan ƙasar Isra'ila da 'yan ƙasar Thailand guda huɗu. Jim kaɗan bayan haka da sanyin safiyar yau Lahadi, Isra'ila ta sako fursunonin Falasɗinawa 39. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a cikin bayananta na sirri da take fitarwa a kowane wuni a kan Ukraine cewa zirga-zirga na baya-bayan nan da Rasha ke yi na nuna cewa da alamar Rasha ta ɗauke na'urar tsaron sararin samaniyar ta mai muhimmanci daga yankin gaɓar tekun Baltic na Kaliningrad. Ɗauke wannan na'urar daga yankin Kaliningrad, wanda ƙasashe mambobin NATO ke kewaye da shi a ɓangarori uku, yana nuna yadda yaƙin ya gajiyar da wasu muhimman makaman Rasha na zamani. Jiya Asabar ce ranar tunawa da Holodomor a Ukraine, wani lokaci da 'yan Ukraine ke tunawa da yunwar da ta kashe miliyoyin mutane a shekarun 1930 saboda manufofin Soviet. Kalmar Holodomor, wadda ke nufin mutuwar yunwa a cikin harshen Ukraine, tana cikin manufofin Joseph Stalin na ganganci, inda 'yan Ukraine tare da ƙasashe fiye da 30 suke kallon wannan lamari a matsayin kisan kare dangi, amma Moscow tana musanta hakan. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Karuwan kiraye-kiraye ga ƙasashen duniya da su yi la'akari da hanyoyi da dama da ɗumamar yanayi ke shafar lafiyar bil'adama ya tallatar da ranar farko da aka keɓe a kan batun a tattaunawar sauyin yanayi a Majalisar Ɗinkin Duniya wadda za a fara a mako mai zuwa.
Matsanancin zafi, gurɓatar iska da ƙaruwar yaduwar cututtuka masu saurin kisa na daga cikin dalilan da ya sa Hukumar Lafiya ta Duniya ta kira sauyin yanayi a matsayin babbar barazana ga lafiyar ɗan adam. Dole ne a takaita ɗumamar yanayi kan yarjejeniyar da aka cimma a birnin Paris na digris 1.5 na ma'aunin Celsius don kawar da bala'in kiwon lafiya da kuma hana miliyoyin mace-mace masu alaƙa da sauyin yanayi, a cewar WHO. Duk da haka, a ƙarƙashin shirye-shiryen rage hayaki mai guba a ƙasa a yanzu, duniya na kan hanya da za ta yi zafi zuwa digris 2.9 na ma'aunin Celsius a wannan ƙarnin, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan mako.
To kafin Baba ya karanto mana sauran labaran, zamu buɗe taskar rahotanninmu daga ƙasar Ghana. Wani yunkurin bunƙasa harkokin yawon buɗe ido a Ghana wanda ake so ya zama na ɗaya sannan ya shahara a duniya kamar yadda Ghana ta shahara ɓangaren koko a idon duniya. Ministan yawon buɗe ido, fasaha da al'adu da haɗin gwiwar ministan harkokin wajen ƙasar da ministan harkokin cikin gida da hukumar shige da fice ta Ghana sun amince da shirin ba da biza yayin da baƙi suka sauka a Ghana. Ga dai Hawwawu Abdulkarim da ƙarashin labarin.
Bayar da bizar bayan ka shigo Ghana yana cikin wani ɓangare na shirin shekaru 10 da gwamnati ta aiwatar, wato Beyond the Return, da nufin ƙarfafa dangantakar 'yan Afirka da ke ƙasashen waje samun yin mu'amala da Ghana. Shirin ba da bizar bayan shigowa Ghana dai zai fara ne daga ranar 1 ga watan Disamba shekara 2023 zuwa ranar 15 ga watan Janairu shekara 2024. Malam Hafiz daga ofishin hukumar shige da fice ya ce sai wani daga nan Ghana ya tsayawa mai neman bizar domin ya shigo ko wanda ya samu takardar gayyata kafin ba da bizar.
Wannan visa da ke cikin Ghana yana inviting ki, me shi zai yi miki komi, shi zai biya kuɗin $150 da kuma da bio page shi zai use. Wanda ke inviting nan shi zai zane letter ya ba immigration, kuma in kana da account number shi ka print about 5 month transaction. Then baka da account ne, then a kawo indenture, kuma wanda ke zuwan nan kuma an karɓi bio page mai shi, passport bio page mai shi, a doki a kara kan page 8, sai a submit a ba immigration. Haka kare visa on arrival na takarda ne an yanka WhatsApp page na picture a doki a aika ma mai shi ko wanda wajen da yake to shi da shi mai shi zai doki zai shigo zai use ya bayan flight nan shi su bari hau flight.
A ɓangaren masu samar da biza ga matafiya, Malam Abdul Nasir, shugaban True Travel and Tour, ya ce wannan mataki ne da zai taimaka sosai kuma zai kawo sauƙi ga lamarin ga masu neman visa, sannan zai taimaka wa ƙasar Ghana.
Shi wannan abu ya taimake mu in the sense that ya bari komi ya yi sauƙi ma mutanen da muke musu muke provide wannan service muke ba su. Sannan secondary kuma ya help kasan na a lot. Yawa suna son su zo su yi waɗansu businesses kasan na, amma saboda yadda ake karɓan visa on arrival yake difficult, yana bari wani ya start process ma shi ya yi fed up, shi ya withdraw.
Shi ko Muhammad Nasir, mai son tafiyar yawon buɗe ido, ya ce da sauran ƙasashe za su yi kwaikwayo da Ghana da zai taimaka wa masu yawon buɗe ido.
Matakin ga ya tanye ni sosai. Na san akwai wasu da kuma suke yawo ƙasashen isa, wasu kamar mu muna yawo kasan Afirka da kasan waje duka muna yawo sosai. Inda kowane gari zai ba mu sauƙi muna shiga garin su yanda ya kamata, da ina jin ko menene ya muna sauƙi.
Hawa Abdulkarim Yankwaniya, muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Hawwa Abdulkarim. To ana sauraron wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya ayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar a yau Lahadi bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari a babban barikin sojoji kuma mafi girma a babban birnin ƙasar Afirka ta Yamman, lamarin da ya haifar da fargabar rushewar doka da oda a daidai lokacin da ake ci gaba da samun ƙarin juyin mulki a yankin. 'Yan bindigar da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari a ɗakin da ake ajiye makaman sojoji da ke barikin Wilberforce da ke Freetown, babban birnin ƙasar, da sanyin safiyar yau. Bio yana faɗa a wata sanarwa da aka wallafa a shafin X wanda ake kira Twitter a baya. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun fatattake su kuma an samu kwanciyar hankali.
Yayin da haɗin gwiwar rundunar tsaronmu ke ci gaba da kawar da raguwar 'yan ta'addan da suka tsirin, an kafa dokar hana fita a faɗin ƙasar, kuma ana ƙarfafa wa 'yan ƙasar gwiwa da su zauna a gida, in ji shi. Ma'aikatar yada labarai da ilimi ta ƙasar ta kuma faɗa a wata sanarwa cewa gwamnati da jami'an tsaro na nan na ɗaukan mataki akan lamarin. Kawo yanzu dai ba a bayar da cikakken bayani ba akan 'yan bindigar da kuma dalilin kai harin. A ƙarshe, Fafaroma Francis, wanda ke fama da cutar huhu, ya bayyana zaune a ɗakin ibada a gidansa a maimakon dandalin St. Peters, yayin da wani hadiminsa yake karanto saƙon Fafaroma na ranar Lahadi. An nuna Fafaroma mai shekaru 86 sanye da doguwar rigarsa da ya saba saka ta, kana hannunsa naɗe da bandeji, yana zaune a kusa da hadiminsa a lokacin karatun. Sakon na cewa, "Ya ku 'yan uwana maza da mata, barkanku da Lahadi. A yau ba zan iya fitowa ta taga ba saboda ina da wannan matsala a cikin huhu," in ji Francis. Francis ya je wani asibitin Roma a jiya Asabar don duba lafiyarsa, da fadar Vatican ta ce bata yi tunani kan matsalar huhu ba bayan bullan mura da ta tilasta masa soke ayyukansa.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. Wannan karan jamhuriyar Nijar muka nufa. Barazanar kwararowar hamada na ci gaba da kasancewa wani babban ƙalubale ga hukumomin ƙasar. Al'amarin da masana a fannin kare muhalli ke ganin ke da nasaba da yawan sare itatuwa domin amfani na yau da kullum. Masanan sun yi kira ga hukumomin ƙasar da su bullo da sabbin matakai yaƙi da wannan al'amarin, kamar yadda za a ji a wannan rahoto na Yusuf Abdullahi daga birnin Yamai.
Kashi 90 a cikin 100 na al'ummar jamhuriyar Nijar na amfani ne da itace domin samun makamashin yin girki, inda a kowace shekara ake amfani da kimanin ton 200,000 na itacen. Hakan na nuna cewa kimanin eka 100,000 na bishiyoyi ne ake rasawa a kowace shekara. A cewar wani rahoto na ma'aikatar da ke kula da gandun daji ta jamhuriyar Nijar, ta yanzu dai jamhuriyar ta Nijar ta rasa kimanin kashi 3 a cikin 4 na faɗin ƙasar ta sakamakon kwararowar hamadar. Al'amarin da kuma ya fara ɗaukar hankulan masana a fannin kare muhalli na ƙasar.
Ice yana taimaka ma wuri ya ƙarfi, kuma ice na sa wuri a samu ruwa. Kenan da adda kwai karamcin ice don saboda ɗan adam ya sare shi, wannan abun yana iya sanya shi yake kawo hamada tana karuwa. Kumbancin wannan, kamar yanzu ka ɗauki yankuna wanda ce an kasancewa kama kiwo ne aka san su. Wannan yankunan ana wuce gona da iri wajen yin kiwo. Kenan alal misali ana kawo dabbobi da yawa wajen wuri kaɗan wanda ciyawa ba da yawa bace ba, ita ma wannan yana kawo zaizayar ƙasa tana ƙara sanya hamada tana haɓaka wuri.
Ganin yadda hamadar ke ci gaba da cin karanta ba babbaka a jamhuriyar ta Nijar, a shekarar 2012 hukumomin ƙasar sun ɗauki wani mataki na takawa hamadar birki ta hanyar shirya wani kamfe na musamman na kwaɗaitawa al'ummar ƙasar mahimmancin amfani da iskan gas wajen yin girki.
Duk wanda ya saba amfani da iskan gas, ice ko kyauta ka bashi ba zai amfani da shi ba, tunda ita gwamnati babu wani abin da ta sama ido cikin arziki na ma'adanan ƙasa irin iskan gas, saboda kamar abin da ya shafi yaƙi da hamada da gwamnati take yi.
To sai dai duk da wannan matakin, amfani da itace domin samun makamashin yin girki na ci gaba da mamaye ƙasar ba ƙaƙƙautawa, sakamakon yadda al'ummar ƙasar ke ci gaba da karuwa da tsadar iskan gas da ma rasa shi a wani lokacin.
Manyan tukane na 'yan abinci gas ba a yi aiki. Kamar sanwa ka karama ne ta gida, wannan sai ka ce gas gawai ka yi ita, amma kamar manyan tukane ko an yi wani biki ko wata haihuwa aka maka ruwan zahi ko wata sanwa 'yan abincin sai da yanzu wani to kinan dole sai an daina itace.
A duk shekara dai jamhuriyar ta Nijar na dasa miliyoyin itace albarkacin bikin ranar samun yancin kan ƙasar daga hannun turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. To sai dai akasarin itacen da ake dasawa ba sa kai labari sakamakon rashin kulawa, al'amarin da kuma ke kara mayar da hannun agogo baya a yaƙin da ƙasar take yi da kwararowar hamada.
Ba yawan ice dasa ice ba ne ke da alheri, a'a, shibka kaɗan da renon shi, wannan shine muhimmanci. Kenan ya kamata gwamnati ta ƙara ba muhimmanci wajen harkar renon ice da baskan da shi ice.
Jamhuriyar Nijar, wacce yake cikin yankin Sahel, na fama da fari akai-akai wanda kuma ke haddasa ƙarancin abinci sakamakon canjin yanayi wanda ke da nasaba da kwararowar hamada. Yusuf Abdullahi daga Niamey, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Yusuf Abdullahi. To daga Nijar yanzu kuma za mu koma makwabciyar ta Najeriya. Yayin da masu sana'ar sai da motocin hannu masu musamman ma a arewacin Najeriya suke ci gaba da kokawa da yadda harkokin kasuwancin nasu yake fuskantar kalubaloli sakamakon wasu sauye-sauyen da hukumar kwastam ɗin ƙasar ta kawo kan yadda za a riƙa shigo da motocin hannu. Kakakin hukumar, Alhaji Abdullahi Aliyu Maiwada, a wata ziyarar da ya kawo ofishin Muryar Amurka a nan Washington DC, a cikin wata tattaunawa da Ibrahim Ka-Almasih Garba, ya shaida masa dalilin da ya sa hukumar ta dage kan wannan matakin.
Kaga yanzu ai muna cikin ƙasar Amurka, kuma za ka ga Amurka ai da kwai kamfanuka da yawa da ake haɗa motoci, ake kera su, ake assembling ɗinsu. Mu ma a Najeriya wata rana muna son mu zo wannan wuri. So in ka kalla, da kwai abin da ake kira National Automotive Policy. Mu muna fatan yanda za mu ringa hawan sababbin motoci, ba wanda aka hau ba aka rage mana ba. So daga cikin wannan tsari shi sa gwamnati ta kawo tsari na ya zamanto cewa duk motocin da a shigo da sai dai a shigo da su ta iyaka ta teku. Iyaka ta teku hanyar shiga ɗaya ce, hanyar fita ɗaya ce. Ishi kuma iyaka ta boda ta ƙasa ba ka da kwai abin da ke kira, tura suke kira porous borders. So ka iya controlling motocin da shigo ta wannan hanyoyin suna da yawa bila adadin. So a wannan dalili ne yasa gwamnati take ganin gwara a shigo da su ta hanya ɗaya, a fitar da su ta hanya ɗaya. Amma kuma ana shi sa ake karɓa haraji akai. Me yasa ake karɓa haraji? Mu ma mu dawo yadda muke a baya, ana assembling motoci a Najeriya, muna hawan sababbin motoci, ba wanda aka hau aka rage mana ba.
To an ce kun yi tsanani wajen ƙayyade shekarun da ya kamata a shigo da motoci Najeriya ta yadda bai dace da ƙasashe masu tasowa ba irin Najeriya, musamman ganin cewa wani ɓangare na ƙasar ya dogara sosai kan wannan al'amari. Ba ka ganin kamata yi kuɗan yi sassauci?
Mu a matsayinmu na hukumar custom, da kwai abin da ake kira fiscal policy. Wato gwamnati tana zauna a kowace shekara ta ce kaya kaza za a saka su, da kwai abin da ake kira import exemption, wannan ba su biya duty ba, wannan su biya, wannan ai kaza, wannan za su biya percentage kaza. So duk wayannan abubuwan da ake yi, gwamnati ce take zama ta tsara, ta nemi shawara a bisa tsari, ta ce kar ai kaza, kar ai kaza, wanda tana ganin zai fa'idanta al'umma a gaba. Wani zubin lokacin da ka karye, idan aka zo za a ɗaura, so in ana ɗaurin nan za ka ji zafin ɗaurin nan, amma da zaran ɗaurin nan da ake domin ka samu lafiya ne ka warke. To wannan zafin da ake ji zafi ne wanda na gyara, insha Allah an gyara gaba ɗin zai a zo a ji daɗin shi.
Wato kenan kana nufin kamar yadda gwamnatin da ta gabata ta haramta shigowa da wasu kayayyakin abinci har abin ishafi talakawa, a yadda wasu ke bayani cewa talakawa sun yi ta kokawa game da haramta shigowa da abinci da aka yi a Najeriya, kana ganin na ɗaya daga cikin shi wannan mataki na wato da ake ɗauka na kyautata tattalin arzikin ƙasar, amma kuma talakawa ke jin zafin shi?
To in an ce an hana shigowa da abinci, sai in ga kamar an yi wa abin kuɗin goro. Idan aka shiga a website ɗinmu, aka shiga da aka ga www.customs.gov.ng, da kwai abin da ake kira import prohibition list, kayan da aka haramta ka shigo da su da kayan da suka haramta ka fitar da su. So a cikin kayan da suka haramta ka shigo da su, da kwai wayansu abubuwa da ake kira an ce bai halatta ka shigo da su ƙasar nan ba. Bana jin da kwai an hana a shigo da abinci.
Wani gutsurin tattaunawar da Ibrahim Ka-Almasih Garba da kakakin hukumar kwastam ɗin Najeriya, Alhaji Abdullahi Aliyu Mai Wada kenan. To Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Sannan a koda yaushe ake so za a iya sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata a adireshin mu www.voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulra'uf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Maza da yan mata kan kuma yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla.
Kamar yadda watakila wasu daga cikin masu sauraron mu suka yi ta bibiyan bayanai daga bakin babban daraktan NITDA, Dr. Kashifu Inuwa Abdullahi, akan kudurorin kawo ci gaba a ɓangaren tattalin arzikin fasahar zamani. A cikin shirin na wannan mako za mu dora a inda muka tsaya, kama daga matakan cimma nasara a batun aiwatar da taswirar da ma'aikatar sadarwa da tattalin arzikin fasahar zamani ta fitar don kawo ci gaba mai dorewa a fannin.
Na farko dai, abin da zai fara taimaka mana shine a samu wa'annan innovation hubs, wato cibiyoyi a gurare. Saboda yawanci abin da yake ka irin wayannan abubuwan innovation shine a samu mutane su haɗu a gu ɗaya. Kamar irin Digital Nigeria da aka yi, an samu mutane daga gurare daban-daban sun zo, za ki ga an samu an tattauna akan abu daban-daban. Daga nan za a yi sharing ideas, daga nan ne mutum za ka ɗauka, to in wannan abin yana yi a Lagos ko Abuja, me yasa baya yi a Kano ko a Sokoto ko a Yobe? To daga nan sai ɗan Yobe in ya zo ya gani sai ya fara tunani, in shi ma koma Yobe zai iya tattara mutane masu irin wannan basira yawa a wannan cibiya. To a nan ne za su fara tattauna me ya kamata a yi, taya za a yi. To daga nan sai su fara kirkirowa abu. Yawanci za ki ga abin da ya fi aiki a gu shine a ce ɗan gun ne suka kirkiro, ba kawo musu aka yi daga wani gun ba. Saboda in kana gu ka san matsalar mutanen gun, ka san me suke buƙata, daga nan za ka kirkiro musu abin da zai musu aiki. To saboda haka shi yasa muke so mu samar da waɗannan cibiyoyi a duka jihohin Najeriya.
Na'am, bayan samar da waɗannan cibiyoyi, menene mataki na gaba?
An samu cibiyoyin nan, muna so mu samu jami'o'i da ɗalibai da kuma mutanen waje da kamfaninnika da har ma gwamnati ta jiha, a ce suna zama a wannan gun suna tattauna matsalolinsu da kuma taya za su samu mafita. To shi fasahar zamani zai taimaka ma ne ta wajen wannan mafita. Kamar fintech da kika yi magana, saboda bankuna ba a ko ina suke ba, in aka je ƙauyuka yawwa. So amma fintech wani zaki ga wayanki ne zai zama daga waya zaki buɗe bankin ki, duka abin da kike so a waya zaki. To ba harkar kuma kawai ma fintech ba, har harkar noma za a iya bunƙasa shi da abubuwan fasahar zamanin nan. Harkar zirga-zirga, za a sufuri, za a iya bunƙasa ta da fasahar zamani. So akwai matsaloli da yawa da shi fasahar zamani abu ne da zai yi inspiring, zai zama ma madubin da za ka iya dubawa ka sama kanka mafita na wata matsala da take damun gari haka.
Ana samun rashin daidaito fannin shigar da dukkan 'yan Najeriya cikin tsare-tsaren tallafi a fannin fasahar zamani. Waɗanne matakai za ku ɗauka a wannan karan don ganin cewa dukkan sassan ƙasar sun ci moriyar wannan sabon tsarin?
Na farko dai, shi shugaban ƙasa umarnin da ya bayar shine idan za a yi, a tabbata akwai inclusivity, A shigar da kowa da kowa.
A shigar da kowa.
So yanda kuma za mu yi wannan mu tabbatar, za mu yi amfani da population density da kuma economic power na state. Population density shi abin da yake nufi ba wai za a ce kowane state za a ba su misali mutum goma goma ba. Idan za a duba kamar misali Kano, me population ɗinta? Kamar misali a ce Kano population ɗinta miliyan 15, Lagos a ce population ɗinta miliyan 10. So in an bai Lagos 10, Kano za a ba ta 15 kenan. Sai a ce kamar Bayelsa population ɗinta miliyan 2, ita za a ba ta kawai biyu kenan tunda biyu ne. Mai miliyan 3 a bashi uku, kamar haka. To amma kuma za mu duba economic power, wani ƙarfin tattalin arziki, saboda haka ga wani gun population ɗin kaɗan ne amma kuma za su iya ɗaukar mutane da yawa. Saboda abin da muke so mu yi cimma ba kawai a yi wa mutane horaswa ba, in an horas ka a sama ma aiki, kuma samun aikin nan ba dole sai ka bar inda kake ka je wani gu ba. Muna so mu yi amfani da shi fasahar zamani inda ko ina kake za ka iya aiki, sannan kuma za ka iya aiki da wannan ilimi da ka samu ka kirkiro wani abu da zai taimaka mutane na gun da kake, ba sai ka koma wani gu ba. So duk za mu yi amfani da wannan. In aka yi amfani da wannan, za a tabbatar kowace jiha ta samu abin da ya dace da ita.
Ya batun waɗanda suka riga sun cika takardar shiga wannan sabon tsari naku?
Daga zuwa yanzu mutanen da suka yi applying za ki ga kusan duk ɗaya ne a ko'ina, irin kowanne jiha sun yi. Duk da yake dai kamar da kika ce wani lokacin mutanenmu ana barin su a baya Saboda ba sa dubawa su ga me yake faruwa. Wasu kuma za ka ga suna da tunanin kawai ko sun yi ma ba za su samu ba. So wannan abu za mu yi shi ne tsakani da Allah, wanda ya dace a bashi. Ba zancen wani ka san wani ko baka san wani ba. Ko ka san wani, in aka zo aka ma gwaji baka ci ba, bayan da za a baka, saboda abin ba za a yi shi ne kawai saboda ana so a yi ba. Ana so a yi ne don mutane su samu aiki.
A baya-bayan nan dai matasa a Najeriya na ƙara ƙaimi wajen ƙere-ƙere a fannin fasahar zamani da haɗin gwiwar ma'aikatar NITDA. Kuma a cikin makon nan ne aka kaddamar da Niger Chat, wanda ke kunshe da tsarin tura saƙonni irin na WhatsApp, samun labarai kai tsaye kamar a kafofin yanar gizo da dai sauransu. Manhajar da masana suka ce idan ta samu karbuwa a wajen 'yan Najeriya za ta koma sahun farko-farkon irin su WhatsApp da dai sauransu. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu kawo muku ƙarin bayani akan manhajar Niger Chat da alfanunta. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Muryar Amurka, ni Halima Abdulra'uf ke mana fatan alkhairi, mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.
Madalla, a gaida Halima Abdulrauf. Yanzu kuma sai kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana ta imel. Yau za mu fara da saƙon haɗin gwiwa daga haɗari mai kwamfuta Mayama daga jihar Kebbin, Najeriya, tare da Adamu A. Hamza Daura, Comrade Ilyas Yakubu Digawa, Sanusi Maddace da Magaram, Isa Jika Mai Saje Toro da Zaki Sodangi Zomawa. Suka ce, "Salam VOA Hausa. Yau mun shigo ne ku ba mu dama mu yi kira ga 'yan majalisu da kuma sanatoci da muka yi ruwa muka yi tsaki domin ganin sun kai ga madafun iko. Wai shin ko sun manta da wani zaɓe na zuwa ne shine yasa ba sa waiwaye ga al'ummar yankunan su? To su sani idan ba su bibiyi halin da talakawa suke ciki ba, su sani a zaɓe mai zuwa muna matasa za mu rama idan har ba su gyara ba." Sakon Shehu Adamu Rijau kuma ya ce, "Anya shugabanninmu suna tuna cewa akwai mutuwa kuwa? Domin irin wannan gashin aya a hannu da suke yi wa talakawa abin ya yi yawa. A ce talakawa sun saka su inuwa sun zaɓe su, amma su rasa waɗanda za su jefa cikin rana sai su. To daɗin abin dai akwai ranar yin bayani ɗaya bayan ɗaya." Sako na gaba kuma ya ce, "Muna marhabin da yarjejeniyar da Najeriya ta cimma da ƙasar Jamus na samarwa Jamus iskar gas, yayin da ita kuma za ta zuba jarin dala miliyan 500 a ayyukan samar da makamashin da ake sabuntawa. Da fatar Allah ya sa yarjejeniyar ta cimma nasara." Sako daga Sani Mai Lange-Lange Yelwan Yauri. Sakon Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a, kuma ya ce, "Lugudan wuta akan wasu 'yan ta'adda sama da 100 a jihar Borno da rundunar sojan Najeriya ta yi, hakan abin murna da farin ciki ne. Da fatan sauran jami'an tsaro a duk inda suke za su yi koyi da takwarorinsu na Borno wajen kawar da 'yan ta'adda." To mun gode, ku ci gaba da aiko mana da sakonnin ku, mu kuwa iya gwargwado za mu karanto abin da ya sawwaka. Wannan haka yake. To kafin mu karkare shirin kuma yanzu ga labarai, amma wannan karin a taƙaice.
Isra'ila ta faɗa a yau Lahadi cewa ta samu jerin sunayen mutane da aka yi garkuwa da su da Hamas za ta sake su a yau. Sakin mutanen a karo na uku da aka yi garkuwa da su yana zuwa ne a cikin wuni na uku na shirin kwanaki 4 na tsagaita wuta. Jami'an tsaro na nan na tantance sunayen, kuma iyalan da aka yi garkuwa da 'yan uwansu sun tabbatar, a cewar wata sanarwar ofishin shirya harkokin waɗanda aka yi garkuwa da su da waɗanda suka ɓata. A halin da ake ciki, ma'aikatar kiwon lafiyar Falasɗinu ta faɗa a yau Lahadi cewa sojojin Isra'ila sun harbe wasu Falasɗinawa shida har lahira a cikin dare a yammacin kogin Jordan. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a cikin bayananta na sirri da take fitarwa a kowane wuni akan Ukraine cewa zirga-zirga na baya-bayan nan da Rasha ke yi na nuna cewa da alamar Rasha ta ɗauke na'urar tsaron sararin samaniyar ta mai muhimmanci daga yankin gaɓar tekun Baltic na Kaliningrad.
Masu sauraro, da haka ne kuma za mu yi sallama da ku a cikin wannan shirin namu na rana. Sai kuma zuwa can an jima da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 8:30 agogon Ghana da GMT kenan. A sake jinmu da shirinmu na dare kuma na ƙarshe a yinin yau. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya ni gabatar da shirin da kuma sannan kuma ya haɗa. Sai kuma wanda ya kula mana da na'ura, Mr. Rob McLean. Ni Aisha Mu'azu nake muku fatar a ƙarasa wuni lafiya. Ma'asala.